Jama'a masu kallon wannan YouTube channel nawa, ina muku barka da wannan lokaci. A kwana-kwanan baya na gabatar muku da wannan application mai suna WikiFX, wanda muka yi amfani da shi muka samu kyaututtuka daban-daban. To a yau ma ina ɗauke da bidiyo game da shi. Ga wayanda suka taɓa amfani da application ɗinnan da ma wayanda ba su taɓa amfani da shi ba, duk wannan bidiyon zai amfanar da ku. Kafin na shiga bayanin da nake son muku, da buƙatan ku ɗauko shi wannan application na WikiFX ta hanyar amfani da wannan link da in ajiye a description. Za ku taɓa kan link ɗin, zai kawo ku nan wajen direct, za ku gaya muku downloading ɗinsa. Daga nan sai ku yi installing ɗin application ɗin akan wayarku, sai kuma ku buɗe shi. Sannan shi WikiFX, ga wayanda ba su san amfaninsa ba, amfaninsa shine ba da kariya wa traders, musamman masu amfani da forex trading. In ma baka amfani da forex trading ko baka ma fara trading ba, duk wannan WikiFX ɗin zai taimake ka kuma zai amfanar da kai. Domin ta cikinsa za ka iya zuwa kai searching ɗin broker ka gani regulated ne ko kuma na scam ne. Za ka yi hakan ne ta hanyar taɓa nan wajen da aka ce maka searching. Misali, yanzu ina so zan je ne trading a cikin XM. To ba mu fara duba XM na gani ita wannan platform trading na XM regulated ne ko kuma ba haka ba. To za ka shigo nan wajen ka rubuta XM, daga nan zai fito maka da duka brokers na XM. In na farkon za ka fara dubawa domin ka tabbatar da shi, za ka taɓa kansa ne kama haka. To daga nan zai nuno maka cewa ita wannan broker ɗin regulated ne, za ka iya zuwa kai trading ɗinka a ciki, ba scam ba komai. Sannan kuma in kana so ka shiga website na broker da kai searching, za ka iya taɓa nan wajen, zai kai ka zuwa cikin official website na wannan broker ɗin. Sannan ba iya nan WikiFX ya tsaya ba. WikiFX zai baka dama in ka je ka yi trading a wani waje, misali an yi scamming ɗinka, za ka iya zuwa ka yi report, ka yi searching ɗin broker ɗin da ya yi scam ɗinka domin a bi maka kadinka, amma dawo maka da kuɗaɗenka da aka yi maka scamming. Sannan kuma makasudin yin bidiyon nan, akwai wani event da za su bayar wanda za a yi shi a cikin Ramadan ɗin nan, wanda duk wanda ya shiga cikinsa, insha Allah, in dai ya yi participating, ya yi abin da ake so, to zai samu ya ci wannan gasar. Kuma gasa ce wanda suke ba da kuɗaɗe da yawa ba kaɗan ba. Kamar yadda kuka ga na shiga na yi searching ɗin broker ɗin nan, to in ka sauke application ɗin akan wayanka, da buƙatan kai ma kullum ka ke shiga kana searching ɗin broker. Yadda na nuna muku na yi searching ɗin XM ɗin nan, watan ka zo ka taɓa nan wajen searching ɗin ka rubuta XM ko kuma wata broker da kake so ka rubuta. In ma baka san wani broker ba, kawai zaka iya rubuta XM ɗin, kai searching, ka taɓa shi, ya shigo da kai waje kama haka kamar yadda na shiga ɗin nan. Ka ɗan yi scrolling down, sai kuma ka fita. To wannan zai baka dama ka shiga sahun wa'anda za su ci wannan gasar da za a yi. Yadda ku za ka ga gasar shine,
Za ka duba description, za ku ga na ajiye muku link ɗin da za ku taɓa kai ku direct kan zuwa wajen da za ka yi participating ɗin wannan gasa na Ramadan ɗin.
Wanda da zarar sun buɗe wannan activity ɗin, in dai kana wannan searching ɗin broker ɗin, to za ka zamto ɗaya daga cikin wa'anda za su yi participating ɗin wannan abin. A kwanakin baya da muka ɗan yi haka, gaskiya mun samu alheri da yawa. Sannan kuma za ka iya yin demo trading a cikin WikiFX. Misali, kana son harkan trading ko baka iya ba, to kaga bai kautu ka tashi ka je ka sa kuɗin ka tashi ɗaya ka ce za ka yi trading ba. To shi wannan WikiFX ɗin sun tanadi wajen demo trading, gashi nan kamar haka, wanda za ka shiga ka yi trading kamar da gaske, amma kuma demo ne. Yin hakan zai baka ƙwarewa wajen yin trading, wanda nan gaba da zaran ka zo ka fara trading, za ka ga kusan komai ka san shi. To da dai abubuwa da yawa cikin wannan WikiFX ɗin, wayanda insha Allah daga yanzu zan ci gaba da kawo mana bidiyoyi a kansu kamar yadda nake ta kawo mana a baya. To ku ci gaba dai da kasancewa da wannan channel ɗin nawa. Inda akwai mai tambaya ya duba description, zai ga na ajiye number WhatsApp da kuma group wanda zai shiga domin ya yi tambayar sa ana.